Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani hulba ake ce masu, fenugreek seeds da Turanci kenan. Da Larabci ake ce mara hilba, da Hausa kuma muke cewa hulba. Waɗannan 'ya'yan su ne kuke ganin su, ga su nan kamar yadda kuke gani. Waɗannan su ne 'ya'yan hulba ko ɗiyan hulba. Waɗannan su ne ake niƙa su, ake garin su, ake sai da su a matsayin gari, kuma su ne ake yin man su, wasu suke ganin su a matsayin mai. Waɗannan su ne ɗiyan hulba, kuma ana nan ana sai da su a ko'ina a Islamic Center. Insha Allahu za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da su garin wannan ɗiyan hulban, wato garin hulba. Wannan shine 'ya'yan hulba. To garin hulba, yanda za a yi amfani da shi wajen magance matsalan ƙuna. Idan mutum ya ƙone kuma ya rasa inda zai je a mar magani, ya rasa yadda zai magani, to zai iya amfani da wannan hanya ɗin, wanda da yardan Allah in dai ya yi amfani da ita zai ji daɗi kuma zai ga ya samu waraka a cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Duk da hulba tana da tasirurruka daban-daban. Akwai hadisai da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan hulba da yadda take da tasiri da yadda ake sarrafa ta a haɗa magani. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Yawwa, insha Allah kamar yadda muke magana akan hulba, yadda ake amfani da ita wajen magance matsalan ƙuna. To idan mutum ya samu garin hulba kamar haka, wannan 'ya'yan hulba ne, in aka dake shi ko aka niƙe shi ko aka blende shi zai fidda gari. To garin shi ne za a yi amfani da shi idan mutum ya ƙone. Idan mutum ya ƙone zai iya amfani da shi. Abin da zai nema, idan mutum ya nemi garin wannan abin hulba, sai mutum ya nemi, akwai wani abu da ake ce mar rose oil, fulawa, wardi. Akwai ma'u wardi da ake saidawa, to kuma akwai rose oil, rose oil, akwai rose oil kuma. Rose oil ɗin nan yana nan ana sai da shi a gurare daban-daban, sai dai ba ko ina ake samun shi ba, amma dai akwai shi. Rose oil yana da tasiri sosai dama wajen gyara fata, to kuma yanzu a matsalan ƙuna ma shi ne aka kawo shi, mutum zai iya amfani da shi. Idan mutum ya nemi rose oil ɗin nan, sai ya nemi garin hulba. Idan mutum ya samu garin hulba kamar cokali ɗaya, to wannan rose oil ɗin, man fulawa kenan ko man fulawa, sai mutum ya same shi. Idan mutum ya same shi, sai ya zuba a kan garin hulban nan, ya kwaɓa shi, ya kwaɓa shi sosai. Idan mutum ya kwaɓa shi, to sai ya ɗau ɗiba inda ya ƙone, sai yana shafawa a wannan gurin, sai yana shafawa haka. In ya shafa, sai ya bar shi, da kanshi zai ke bushewa inda gurin da ya fidda, sai yana ƙara sawa. Don Allah ya yarda in dai yana sawa, wannan matsala ta ƙonewa zai ga ya rabu da ita cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.